الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاكسة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sai aka ji ya karanta aya iktaraba linnasi hisabuhum, alkiyama ta kusa, yi wa mutane hisabi ya kusa, amma kuma mutane suna cikin gafala. To wannan aya ita ma irin ta ce. Alwa'adul haq, alƙawali na gaskiya shine alƙawalin tashin alƙiyama, wanda aya ta Nasi take cewa amma ya tasa'alun anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun. Mutanen Makka game da menene suke ta tattaunawa? Alƙur'ani ya ce suna tattaunawa ne ga wani labari mai girma. Wannan aya take cewa waqtarabal wa'adul haq, alƙawalin Allah ya zo, shine tashin alƙiyama. Halin zuwan nashi da halin da mutane za su kasance a wannan yinin, fa'izahi za ka ga ƙissan mutane a wannan lokacin, halin da mutane suke ciki, shakisatu absarul lazina kafaru, idanun kafirai za su gwaggwale, ban mai iya rufe idan shi, saboda mutum gani yake da ya rufe idan shi wani bala'i zai tarda shi, watakila gare ya daga idan ka aje a yi ba da idan shi ba. To wannan shine mugun abin da duniya take fuskanta in ba a bi Allah ba. Alkiyama za ta zo, in ta zo za ta sa idanu su gwaggwale saboda tsananin azaba, kuma za ka ji mutane suna cewa ya wailana, ya kaitanmu, ya halakanmu, in ji mutane. Qad kunna fi duniya fi ghaflatin min haza, a duniya mun kasance muna cikin rafkana daga wannan wuni na tashin alkiyama. Kowa bai shirya mai ba, yana cikin rishin shiri, kuma sai abin ya same shi, kuma sai a yi ta jaje ana ɗorawa kawuna laifi. Wani lokacin mutum ya ce ya rafkana, bai shirya ba, abin ya zo. Wani lokacin kuma mutum ya faɗi da kanshi ya ce kai, ni dai na cuci kaina, tunda Allah ya bani dama, ya ban tsawon lokaci, ya ban lafiya, ya ban duk abin da ya kamata ya bani, amma ni ne ban kula ba. To haka dai abin zai faru. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Da kafiran Makka da gumakan da suke bautawa, da ma kafiran ko'ina da gumakan da suke bautawa, Allah yana cewa da ku da abin da kuke bautawa to makashin wutar jahannama ne, kuma za ku shiga cikin wutar jahannama ɗin. Da sun sani da ba su aikata abin da zai kai su cikin wuta ba.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Da a ce gunki yana da wani abu na allantaka, a ce shi ne mai mallakar sama da ƙasa, to ai ba zai yarda ya saka kanshi cikin wuta ba. Amma kuma bayan ma shiga wutar, wa kullum fiha khalidun, kowanne dawwama zai yi a cikinta. Allah ya kiyaye mu.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Wato idan 'yan wuta suka shiga cikin wuta, to suna da wani irin sauti a cikinta da kuma wani irin ruri. Wannan ayar lokacin da ta sauka, sai Abdulaziz bin Zab'ari ya zo.
Kafiran Makka wa qala lahum ij'alu li ja'alan aglibu lakum Muhammadan. Sai ce wai su ba shi kuɗi zai rinjayen musu Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Fa qalu lahu, sai suka ce mai za mu baka duk abin da kake so, za mu baka. Sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi sallama, sai ya ce mai anta ta'lamu annal Yahuda abadu Uzairan. Shi wannan bawan Allah sai ya zo wajen manzo Allah ya ce ai Muhammadu, ai ka sani dai Yahuda sun bauta Uzairu ko? Manzo Allah ce na sani. Sai ce kuma ka san Nasara sun bauta Isa? Sai ce ina da labari sun bauta Isa. Shi shikenan ya ce to shikenan, kuma ai ka san akwai waɗanda suka bauta wa mala'iku ko? Ya ce akwai. Ya ce to shikenan, tunda an ce iza kana kullu ma ubida min dunillahi min ahlin nari fa Azizu fa Uzairu wa Isa wal mala'ikatu kulluhum finnar, tunda ka ce duk wanda aka bautawa shi wanda aka wa bautar dan wuta ne, kenan da Uzairu da Isa da mala'iku yan wuta ne. Shikenan wa ƙala galabtu Muhammadan wa rabbul Ka'aba, ya ce na rinjaye Muhammadu, na rantse da ubangijin Ka'aba. To da ya faɗi wannan ayar, abin da take cewa antum wa kullum fiha khalidun, na'am, lahum fiha zafir wa hum fiha la yasma'un, suna da shiga wuta, wanda aka bautawa to zai shiga cikin wuta. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, da ku da kuma kanku dukan kuta za a sanya ku. Da Abdullahi bin Zab'ari ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kalmar, ya ce mai to ai shikenan, tunda da Isa da Uzairu da mala'iku duk yan wuta ne, to mu kenan ba wani abu a bakin shi fa. Amma to sai wannan ayar da za ka karanta ta gaba ta sauka.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Sai Allah ya ce a'a, ai Isa da aka mai bauta ba cewa ya a bauta mai ba, su suka bauta mai. Uzairu ba cewa ya a mai bauta ba, su ne suka bauta mai. Kuma gumaka da ake bautawa wanda aka ce za a saka su cikin wuta, to su wannan gumakan lallai 'yan wuta ne, daman itatuwa ne, icce ku abincin wuta ne. Amma innal lazina sabaqat lahum minnal husna, wa'annan wanda matsayinsu ya kai matsayi a wurin mutum tintini an rubuta su 'yan aljanna ne, ula'ika anha mubadun, to su wannan za a nesanta su daga wuta. Uzairu ba dan wuta ba ne. Haula allazina zakarahum Ibn Zab'ari sabaqan lahum husna, wa'annan husna ta riga ta tabbata a gare su, fahum laysu min ahlin nar, su ba 'yan wuta ba ne. Huwa allazi yati zikrahu ayatuhu fi suratul Zukhruf. In mun je suratul Zukhruf za mu yi kissa shi wannan Abdullahi din, ma darabuhu laka illa jadala ɗin nan da yake cewa wai wannan misalin da aka zo aka tarye manzo Allah aka ce mai to yaya kaga Uzairu da Isa da mala'iku? Ya ce to wannan dan ai jayayya ne kawai suke yi ma haka ya Rasulullah. Balhum qaumun kasimun, su mutane ne masu yawan jayayya. Su sun sani wato anna mali ghairil aqili, duk balarabe ya san in aka ce ma to ga mara hankali take magana. Kuma Abdullahi bin Zab'ari ma ya sani kawai shegantaka ce da Allah yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, da ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, gumaka wanda kuka sassaka wanda ba su da hankali. Amma da aya cewa ta innakum wa man ta'buduna, to da sai a ce har Isa har mala'iku har sauransu. Kuma duk da fasahar balarabe ya san haka din, amma dan a yi jayayya kawai sai zo ya faɗi wannan. La yasma'una hasisaha.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Da Isa da makamantan shi ko sautin wuta ba za su ji ba. Ita ko ana jiyo sautinta in ka zo kusa da ita da tafiyar shekara 500, amma ba za su zo kusa da ita ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, bari ma dai su suna can cikin aljanna suna samun abin da ransu ya musu daɗi na daga ni'ima. La yahzunuhumul faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Alfaza'ul akbari, wato ruɗuwa da gigi cewa mafi girma, to ba za ta samu, ba za ta bakanta wa Isa da makamantan shirai ba. Shine ranar da za a ce a fito da 'yan wuta daga cikin zuriyar Annabi Adam alaihi salam, kamar yadda zai zo cikin Suratul Hajji. To wannan faza'ul akbar ne ƙwarai da gaske, to ba zai bakanta musu ba. Wata talaqahumul mala'ika, kuma mala'iku za ta riƙa haɗuwa tare da su lokacin da aka fito su daga cikin kaburburansu. Za a riƙa gaya musu: haza yawmukumul lazi kuntum tu'adun, wannan ita ce ranar da aka muku alkawali za ta zo a duniya, cewa Allah zai raya mutane ya kuma yi musu hisabi. To wannan ranar yau ta zo.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Akwai wani mala'ikan mutuwa ko kuma wani mala'ika wanda aka wakilta shi da rubuta aikin alheri da kuma ayyukan sharri. Akwai mala'ika Raƙibu a hannun dama, akwai mala'ika Atidu a hannun hagu. Duk inda ɗan adam yake, to suna tare da shi, suna rubuta ayyukan shi na alkhairi da akasin haka. Idan mutum ya rasu, sai su naɗe wannan takardun nashi, sai a je a ajiye sai ranar tashin alkiyama. To wannan naɗewar da wannan mala'ikan yake yi, to ranar alkiyama idan ta zo, haka za a wa sama. Yau ma naɗe sama'a, ranar da za mu naɗe sama, ka ɗayi sijilli lil kitab, kamar naɗewar da mala'ikan nan wanda yake rubuta ayyukan bani Adama idan sun mutu yake naɗe takardunsu, to haka za mu naɗe ƙasa. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu, yadda ka san mun fara halitta daga babu, to haka kuma za a maida ta ainihin babu ɗin, daga babu zuwa akwai, daga akwai zuwa babu, haka za a yi. Inna kunna fa'ilin, lallai za mu yi haka ɗin.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Mun karanta, mun rubuta a cikin Attaura cewa ita ƙasa ta Allah ce, kuma zai gadar da ita ga bayin shi na gari. Wannan ba yana nufin ba za a samu mutumin banza ba ya zama ya samu yadda yake so a kan ƙasa. A'a, wannan ayat tana nufin ƙasa aljanna ita ake magana. Don kaga salihin bawa a wannan duniyar ya wahala, to daman ba tashi ba ce, abu ne wanda aka ci a gayya. Sarkin noma ya kira noma, kai ba da kai aka kira ba, sai ka gitta ana gayya, sai aka ɗan zubo maka wani ɗan abinci daga cikin abincin gayya wanda kai noman ma baka yi ba. To shine zuwan mumini duniya, ko da ya samu abin duniya bai wuce ba abin da aka samu a gayya. Allah ya rubuta a cikin Zabura, ya rubuta a cikin Attaura, ya rubuta a cikin Alƙur'ani, ya rubuta ma a dukkan littattafai baki ɗaya. Ita dai ƙasar aljanna, to mutanen kirki ne za su shige ta, tun daga kan Annabi Adamu har ya zuwa mutum na ƙarshe a duniya mutumin kirki, to zai gaji aljanna, saboda daman gidan ubanmu ne Annabi Adamu alaihi salam. Shaiɗan ya yi makirci aka fiddo mu, to kuma Allah ya yi alkawali zai gada mana wannan ƙasa bayan mun koma. Allah ya sa da mu.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
A cikin wannan bayanin da muka yi a cikin shigan mutanen kirki cikin aljanna, to an kai makura wajen yin bayani ga mutane masu bautar Allah. Duk mai aiki don Allah, to in aka gaya mai aikin alherin shi zai kai shi aljanna, to zai ƙara himmanta.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ya Rasulallah, dalilin aiko ka don ka zama rahama ne ga alam.
Wato ka zama rahama ga mutane, ka zama rahama ga aljannu. Wannan manzon sallallahu alaihi wasallama shine bawan Allah sak, don shi Allah Tabaraka wa ta'ala bawan shi Muhammadu ne. Muhammadu shine kawai bawan Allah sak. Duk wani ɗa da duk wani bawa to ya zo ne a gayyan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ranar alkiyama manzo Allah zai dinga cewa al'ummata, al'ummata, al'ummata. Dukkan wanda ka sani a ranar alkiyama, ko Annabi Musa ne ko Annabi Isa ne, to nafsi nafsi yake cewa. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai dinga cewa ummati, ummati, ummati. Saboda shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alami. Saboda shi shine bawan Allah. Duk bawan da ka sani to juz'i ne daga wannan bawa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi duka ne, shi duka ne, sauran jama'a kuma gutsire ne. Kowa misali kamar hadiri, duk tsatsafar da ta faɗo ta samu dama ta ce ita hadiri ce, amma kuma in aka kalli hadirin yadda yake to ai ita ɗigo ɗaya ce. Saboda haka kowa bai wuce kamar matsayin ɗigo ɗaya ba in an kwatanta da manzan Allah. Shi kuma shi duka ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne, shi ne rahama wadda Allah ya ba da, Allah ya ba mu albarkacinta. Wata rahama ne ga baki ɗaya. Jibril yana cewa ina jin tsoron ƙarshe na, ban samu ba tabbas sai da aka aiko manzan Allah. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa mu ba thamma amin. Shi Jibrilu mai biyayya ne kuma amintacce ne. Kaga manzan Allah ya zama mai rahama hatta da Jibrilu, to manzan Allah rahama ne a gare shi. Saboda haka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga alam baki ɗaya.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya yi mun wahayi. Abin da ya mun wahayi shine Allah Ubangijinku Allah ne guda ɗaya. To ko ku musulunta ko ku miƙa wuya ga wannan kiran, lallai duk mumine za su miƙa wuya.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Lokacin da wannan ayoyin suke sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya mai umarni cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ka tsaya daidai ya Rasulullahi kamar yadda aka umarce ka da kai da wanda suka yi imani tare da kai. Wata aya tana cewa wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Ya Rasulullahi, ka je kai yaƙi kai kai kaɗai, babu wanda yaƙi ya zamewa tilas, sai dai muminai ka ɗan kwaɗaitar da su su zo aje, amma ko kai kaɗai ka fita. To irin wannan ayar da ka karanta to irin ta ce. Fa in tawallau, in suka juya baya ya Rasulallah, fa qul, ka gaya musu, azantukum ala sawa, ku duka ku zo mu yaƙi, babba bai yaro ba tsoho ban mace, kowa ya zo, ya zo ni da shi, ni na shirya. Wannan sai annabta isa, sai ake ce musu ulul azmi. Mutum ne ƙwara ɗaya ko da gari ɗaya kawai, mutum kamar ya fito nan kan giwa ɗin nan ya tara mutanen Daura gaba ɗaya ya ce musu ku duka ku zo mu yaƙi, babba bai yaro ban namiji ban mace, kowa ya zo. To shi fa ba Makka kaɗai ba, yawa duk duniya yawa. Fa in tawallau, in kuka juya baya gangane da abin da nake gaya muku, fa qul azantukum ala sawa, ku duka ku shirya, ina sanar da ku, ni ma na shirya, ku zo mu yaƙi. Wa ina dari a qaribun an ba'idun matu adun. Sukan ce mai to wai yaushe ne tashin alkiyama? Ya ce ban sani ba, ko kusa take ko nesa, abin da Allah yake muku alkawali ni ban san shi ba.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Innahu, shi Allah, Ya alamul jahara min alƙauli, ya san abin da aka bayyana na daga magana. Wa ya alamu ma taktumun, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa. Wannan ayat tana sanar da mu cewa kowa ya je ya yi duk abin da ya ga dama, ko ya ɓoye ya yi, ko ya fito fili ya yi, duk ɗaya, amma Allah ya sani.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Ban sani ba wannan cewa abin da nake karanta muku na alkiyama kuna gardamtawa, ban sani ba ko wannan ɗin ya zame muku fitina, ya ba ku dama ku ɗan yi abin da kuke so ku ji daɗi zuwa ƙarewa ajalinku.
قل ربي احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Ka faɗa ya Rasulullah, ka ce Allah ka yi hukunci na gaskiya, ma'ana ka safkan musu da azaba, mu kuma ka taimake mu. Sai ku aka azabtar da su a Badar ɗin da Uhudu da Lahazabi da Hunaini da Khandak, aka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman Rabbuna, Ubangijinmu, Arrahmanu, mai yawan jin kai, almusta'an, wanda ake neman taimakon shi, alama ta sifuna, a bisa abin da kuke safantawa na ƙarya.
سورة الحج مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka. In aka ce mutanen Makka da ƙauyukan da ke gefenta, kai ba ma ƙauyuka ba, dukkan duniya, in aka ce ya ayyuhan nasu, to da su ake kiran. Wannan yana kiran duk mutumin da ba musulmi ba, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron azaba Ubangiji. Inna zalzalatar sa'ati, kaga girgizan nan ta tashin alkiyama, shay'un azimun, abu ne mai girma. Al'amarin tashin alkiyama abu ne mai girma, kuma lallai za ta afku. Idan za ta afku, za ta afku ne bayan hudawar rana daga hudawarta daga yamma. Alkiyama za ta zo, amma sai alamomi manya-manya sun faru. Babbar alama ta farko wadda da ta faru alkiyama ta zo shine hudawa rana daga yamma. Yanzu rana tana hudawa daga gabas, to ƙarshen zamani za ta riƙa hudawa daga yamma. Sannan kuma bayan nan sai kuma wato girgizan mutane, wani irin nau'i ne na azaba. Ka san tsoro, tsoro ya kama ka, shi ma nau'i ne na azaba. Don yawanci in ba a ji tsoro ba aka azabtar da mutum, to azabar ta zama ɗaya. Amma in bayan an tsorata kuma aka wa mutum azaba, to azabar guda biyu ce. Wa mahum na wataran nasa yana ba'u.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
In kana so ka gane firgicin alkiyama yadda yake, ka je ka tambayi uwa, uwa da ɗanta. Idan uwa ta haifi jariri, ɗanta, tana shayar da shi nono, wane irin abu ne zai sanya ta ɗau yaron ta jefar da shi ta yi ta kanta? Ka san wannan bala'in ba ƙarami ba ne ba. To ranar alkiyama idan ta zo, ta zahalu kulli murda'atin amma arda'at, duk matar da take shayarwa za ta ɗau yaron da take shayarwa ta wurgar da shi, kuma bata san ta wurgar da shi ba. Kai ba wannan ba, kullu za ta hamlin ta za'u hamla, duk matar da take da ciki sai ta yi ɓarin cikinta. Za ka ga mutane yadda ka san 'yan ƙwaya, kamar sun sha giya, sun yi haka nan ɗin, amma kuma ba giyar suka sha ba, azaba Allah ce ta yi tsanani. Allah kiyaye mu. Domin suna jin tsoro wannan zai faru lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi tambaya, wato kuma lokacin zai tado wuta ga 'ya'yan Adam. Allah zai ce, kai Adamu. Adamu zai ce, labbaika wasu adaika walkairu kulluhu fi yadaika. Allah ne zai kira ya ce, ya kai Adam. Idan ya faɗa haka sai ya ce, Fiddo mun daga cikin zuriyarka wanda suke 'yan wuta ne. Adamun za a ce da kanshi ya je ya ɗauko 'ya'yan shi ya kawo 'yan wuta. Shikenan sai Annabi Adam ya ce, to Allah, a cikin 'ya'yana su wane ne 'yan wuta? Sai ce daga cikin dukkan 1000 ka kawo min 99 da 900, duk 1000 ka kawo 999, ɗaya ɗan aljanna. Lokacin wannan ne fa in aka faɗi wannan,
عند ذلك يشيب الولدان.
To nan ne fa za ka ga yara ƙanana sun yi furfura saboda tsananin firgita.
من شدة الفزع. تلقى الجبال أولادها.
Sai ka ga iyaye sun jefar da 'ya'yansu.
وتنسى المرضعة ولدها الذي كانت ترضعه.
Mace za ta mance wanda take shayarwa ta yadda.
فلما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم بكى الصحابة جميعا.
Da manzan Allah ya faɗi wannan, ku duba fa ku gani jama'a, a cikin mutum 1000 aka ce a ɗauke ɗaya a bar 999 duka su tafi wuta. Sahabbai sai suka yi kuka.
قال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم أبشروا.
Sai manzan Allah ya ce ku yi albishir, kar ku ƙara kuka.
من ياجوج وماجوج 999.
Manzan Allah sai kwantar da hankali, sai ce 999 ɗin duk Yajuju wa Majuju ne.
ومنكم واحدا.
Kuma daga cikinku ne ɗayan yake.
فعلى هذا كثرة الكفار رحمة بالمؤمنين.
Shi ya sanya za ka ga cewa mafi yawan kafirai da suka yi yawa muna jin bad daɗi, to wannan ɗin rahama ne ga muminai. Ai yawan nasu yana nufin yawan 'yan wuta kenan. Duk yadda kake ganin mu da yawa muna musuluncin nan, to in an kwatanta da kafiran da suke duniya ba mu kai furfura ba akan yaro.
لأن كل واحد يجد ألفا من الكفرة.
Duk mutum ɗaya wanda yake musulmi to zai samu mutum 1000 kafirai inda haɗawa za a yi.
يفيدونه من النار.
Dukansu za su canje shi daga shiga wuta.
لكن على كل حال هذا هو الهول الكبير.
Amma fa jama'a, wannan fa tsoro ne babba.
زلزلة الساعة هذه هي.
Kaga girgizar tashin alkiyama ita ce wannan. Hal hiya fi duniya?
أم يوم القيامة؟
Shin girgiza a duniya ne ko ku a ranar alkiyama ne?
فإن وقع الحمل ونسيان الرضيعة هذه كأنها أهوال في الدنيا.
In ka kalli dai cewa yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zatin halun hamlaha, sai kaga kamar a duniya ne, tunda a duniya ne ake samun yaron da ake reno, kuma a duniya ne ake samun cikin da ake reno.
والصحيح أن هذه الزلزلة يوم القيامة.
Amma abin da ke ingantacce dai girgiza ce ta ranar tashin alkiyama.
وأعبر على عادة العرب.
Sai aka fassara shi a bisa al'adar Larabawa.
إذا اشتد الأمر.
Idan abu ya yi tsanani a ɗabi'ar Balarabe,
يصفونه بهذه الأوصاف.
sai su sifanta shi da wannan sifofin guda biyu. Misali a ce ai wane ya wahala, sai ce ya wahala irin wahala uwa da ta yadda ɗanta, ko irin wahalar da uwa ta yi ɓarin ɗanta.
أو أن بعض النساء يمتن
Hubla. Watakila kuma yadda zancen yake, ai akwai matan da suke mutuwa da ciki ko? To za a tada su alkiyama da cikin, amma in suka ga abin tsoro na ranar alkiyama sai cikin ya bare. Wa yusharuna kama matu, yanda suka rasu haka za a tada su. Fa iza waqa'atiz zilzila alqat kullu imra'atin kanat hamilatan aw hamluha. Duk matar da take da ciki ko take da ɗa, to sai ta jefar da shi.
وعلى كل حال فالزلزلة يوم القيامة.
Amma dai girgiza ta ranar tashin alkiyama.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم فسروه بأنه قول الله لآدم.
Manzan Allah dai ya fassara cewa Allah zai gaya wa Annabi Adamu.
أخرج من ذريتك بعث النار.
Ya ce je ka ka kawo min 'yan wuta daga cikin zuriyarka.
والناس يبعثون وقت الضحى.
Su kuma mutane za a tada su ranar alkiyama da wallaha.
ويقومون إلى القيامة وقت الظهر.
Kuma za a isa filin tashin alkiyama lokacin azuhur.
وتوزن أعمالهم وقت العصر.
Kuma za a gwada ayyukan mutane lokacin la'asar.
وتؤتي الكتاب وقت المغرب.
Za a ba da littafi a hannun dama, Allah ya sa da mu, ko a hannun hagu, Allah ya kiyaye mu, da magariba.
ويجوزون على الصراط وقت العشاء.
Da isha'i kuma za a hau kan siraɗi.
ولهذا أمرنا بإقامة هذه الصلوات.
Shi yasa aka ce mu yi azzuhur, mu yi la'asar, mu yi magarba, mu yi isha'i.
الحمد لله. فهذه الصلوات تحول بين العبد وبين الفضي.
Ita wannan sallar tana tahulu, tana shiga tsakanin bawa da wannan girgiza ta ranar tashin alkiyama.
في تلك الساعة.
Ita ce wannan ita ce ranar alkiyama. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Akwai wani mutum da ake ce mai Nadar bin al-Hars ko bin al-Haris. Shi wani takadarin mutum ne, a Makka aka yi shi. Da an yi magana sai su ce a'a, ai a mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Haka yake cewa. Kuma yana cewa shi kuma wannan alƙur'anin da ake yi ai tatsuniya ce, ni ma na iya. Haka suke faɗa. Sun yi musun tashin alkiyama, sun yi musunta da matacce. Saboda haka yana cewa wa minan nasi, za ka samu daga cikin mutane kamar Nadar bin al-Haris, yujadilu fillahi, yana yin jayayya a cikin lamarin Allah, bigairi ilmin, ba tare da sani ba, wala hudan, ba tare da wata shiriya ba, a wayattabi kullu shaidanin maridin, yana bin wannan jayayya cikin al'amarin kunna shaidani wanda yake mai tada karan hanci.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an rubuta, annahu yudilluhu, shi Iblis fa ɓadda mutum zai yi, kuma wa yahdihi ila, zai shiryatar da shi zuwa azabus sa'ir, azaba mai huruwa, ita ce wuta.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Ya ce ga alamomi na alamar tashin alkiyama, ga sunan a fili a halittar mutum. Ya ce ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min turabin, mun halicci babanku Annabi Adamu daga ƙasa. Kowa ya karanta a surar Baƙara, mun karanta a suratul Araf, mun karanta a surori da yawa wanda muka wuto a baya, cewa Annabi Adamu alaihi salam Allah ya halicce shi da ƙasa. To tun da babanmu da ƙasa aka yi shi, mu ma daga ƙasa muke. Summa min nuɗufatin, sannan sauran mutane aka halicce su daga ɗigon maniyi. Allah ya halicci zuriyar Annabi Adamu. Summa min alƙatin, sannan kuma wannan ɗigon maniyin sai a maida shi gudan jini. Kwana 40 mutum yana nuɗufa, sai ya kwana 40 yana gudan jini. Summa min alƙatin, summa min murgatin, sannan sai a maida shi ya tsoka guda ɗaya, bata wuce ba mutum ɗaya ya lunkume ta. To wannan murga ɗin kuma za ta yi kwana 40. Sannan kuma muhallaqatin, wata a halicce ta a sa mata sura, a sa mata rai. Wa ghaira mukhallaqatin, wata kuma za ta zo ba cikakkiyar halitta ba. Li yubayyana lakum, Allah ya yi wannan ne don ya yi muku bayani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wakilta a cikin mahaifa akwai wani mala'ika dauman da'iman yana addu'a. To lokacin da Allah ya tashi yin halitta, to halitta akan hannun shi za ta fada. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, Sai mu tabbatar da abin da muke so a cikin mahaifa, ila ajalin musamman, zuwa lokacin fitowar mutum daga cikin wannan. To wannan ya yi kama da tashin alkiyama. Mutum da ƙasa ne, ya dawo ya zama gudan jini, ya dawo ya zama tsoka, aka buga rafta, aka sa ƙashi, aka lulluɓe da nama, aka hura mai rai, ya fito waje. Wannan wanda ya yi wannan, in ka lura, idan mutum zai koma kabari, za ka ga kabarin ya yi tudu kamar tudun cikin uwa. Kamar yadda aka haifo ka daga cikin cikin uwa, to haka tudun kabari ya yi kama da haka. Itatuwan da ake sawa a rage ka sannan a lafta ƙasa sun yi kama da haƙarƙarin uwa. Sannan wancan za a fiddo ka ne bayan 40, 40, 40, 40, sai a fiddo ka duniya. Wannan kuma za a fiddo ka ne bayan 40, 40 ta shekaru, kuma za a tado ka ranar alkiyama. Wannan Allah yana yi mana bayani ne don saboda ya zama wa'azi. Kowane mutum lokacin da yake cikin cikin uwarshi, da ba don mutum ya ga ana haihuwar wasu a gaban shi ba, da sai ya rantse da Allah bai taɓa zama a cikin ciki ba. Kuma babu wanda yake iya tuna zaman shi na ciki. To ai ya isa ka sallama wa Allah. Gashi dai yaƙini ya tabbatar da cewa kowa ya zauna a cikin uwa, in dai ba shi ba ne Annabi Adamu kuma ba shi ba ne Hawwa'u, to kowa ya zauna a cikin uwa. Amma wannan zaman na ciki, ba ka cin abinci, in ma kana ci to ci ne irin na 'yan aljanna. Gashi za a ci, za a sha, amma ba za a yi bayan gari ba, ba za a yi bawali ba. Wani abun mamaki, cikin cikin uwa bakka ganin la ya rauna fiha shamsan wala zamharira, ba za a gaba rana, ba za a gaba hantsi. Cikin cikin uwa lahum ma ya sha'una fiha. Da za a je a samu jariri lokacin da yake cikin cikin mahaifiyar shi, a fara bashi labari, ana ce mai nan gaba kaɗan za ka tafi wani wuri mai yalwa mai faɗi, ya fi nan inda kake sau dubu kaza, sau dubu kaza, sau dubu kaza, da sai ya ƙaryata irin ƙaryata da kafirai suke a Alƙur'ani. Wallahi in kai nazari a wannan kawai, to ka san lallai akwai wani abu a gaba. Abun nan kuwa alƙiyama ce. Za a zauna a cikin cikin uwa wata 9, amma ko sakan ɗaya baka iya tunawa na wannan zaman da kai, alhali har ana arzuta ka. Idan ka sabko duniyan nan sai ka fasa kuka, ka shigo cikin wani wuri mai wari, ka shigo cikin wani wuri mara daɗin zama, ka shigo wani wuri ga yanan dai komi akwai. Kakka tambayi sauro, kakka tambayi ƙuda, kakka tambayi zafi, kakka tambayi gutsirar jiki da reza, kakka tambayi sakawa a cikin ruwan zafi. Kana kuka, mutane suna rauda ka, suna dariya. Malamai suka ce kowa ya yi ƙoƙari ya rama. Lokacin da ka zo duniya kana ihun kuka, mutane ana ta taɓi, ana dariya, ana guda, an ƙaru. Kai kuma kai kasa bala'in da ka shiga ciki. Amma sai Allah ya mantar da mutum. To wannan mantuwar da Allah ya sanya wa mutum, to lokacin da ka koma cikin kabari, wannan tudun na cikin uwa ne. In kuka lura, hatta da lifafa, ai haka ake haihuwar mutum da uwa, da riga ma wani lokaci. To Allah yake cewa summa nukhrijukum tiflan, sai mu fiddo ku duniya kuna 'yan yara, litablugu ashiddakum summa litablugu ashiddakum. Kuma zuwa can sai ka ga mutum ya girma.
Da yana ta kuka, yana ta fama, ana ta lallashin shi, a gasa nan wurin, a ɗinke nan wurin, a lulluɓe nan. Kuma zuwa can sai ka ga mutum ya yi ƙarfi, ya kai shekara 30 zuwa 40. To a lokacin nan wani da an haife shi sai ya rasu, wani kuma sai ya ɗan tasa sai ya rasu, wani ya kai shekara 30 ma sannan ya rasu, wani ya kai 40, wani ma ya wuce. Wa minkum man yutawaffa, akwai wanda Allah yake amsar rayuwarsu kafin su kai ƙarfinsu. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, kuma wani sai a bar shi yayi ta shekaru har ya kai bai gane komi, ya tsufa tukub tukub. Likai la ya'lama min ba'd ilmin shay'a, har ya zama ma da can ya san komi bai sani ba. Ɗanka wanda ka haifa ya zo ka ce wane ne? Ce ɗanka ne wane, ya ce na ina? Haka fa rayuwa take. Abin da ka sani, ka tabbatar, ka gane, ka tabbata shine, kuma sai ka dawo ka mance shi. Watar arda hamidatan. Za ka shi. Akwai misali na biyu idan ba ku gaskata tashin alkiyama ba, Allah ya kiyaye mu da ƙaryatawa. Ka kalli ƙasa kamar yanzu da rani, ka je ka kewaya ka ga yadda take a bushe, amma da mun saukan mata da ruwa sai ka ga ta motsa, ihtazzat, sai ta motsa, warabat, kuma ta ɗaukako, wa ambatat, kuma sai ka ga ta yi tsiro. Min kulli shay'in, min kulli zaujin, daga dukkan kala-kala na iri, bahijin, yana yin kyau. To wannan abin da muka ambata shine farkon halittar mutum zuwa ƙarshen rayuwar shi. Wancan an gaya ma gwari-gwari daga ƙasa zuwa nuɗufa zuwa alƙa zuwa murga zuwa lokacin da aka sa ka zama ƙashi da jini, zuwa lokacin da aka fiddo ka duniya, zuwa lokacin da kake tasawa har kai shekara 30 ko 40, kana kallon mutane, kana ganin ka kai ƙarfi, ka iya ja da kowa. Kuma daga nan sai a maida ka baya, a maida ka baya, kuma haka koma ka mutu. To haka kuma safkar ruwan sama, ƙasa tana a bushe sai a safkar da ruwa, sai ta yi motsi, sai ta ɗaukako, sai ta faso, sai ka ga nau'i nau'i na tsiro iri-iri yana fitowa a cikinta. To zalikal mazkur, wannan abin da muka ambata na daga farkon halittar mutum, almin da ya sa Allah ya haka na.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Allah shi ne kaɗai gaskiya, ma'ana shi shi kaɗai ke dawwama. In kaga an baka hankali aro ne, in aka baka cika halitta aro ne, in aka baka rayuwa aro ne, akwai ranar karɓa. Amma mai rayuwa ta har abada shine Allah. Subhanar da'imu la yazul, subhanar qadimul azali. Allah kaɗai shine yake tabbata, shine kaɗai yake wanzuwa. To wannan ayoyi ne Allah yake karanta mata, yake karanta mana shine kaɗai gaskiya, shi shi kaɗai ke raya matacce, kuma shi ke da iko akan komi.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Lallai alkiyama za ta zo babu shakku a cikinta. Daman farkon surar Bakara ma abin da ta ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wannan alqur'anin babu kokanto a cikin shi. To alqur'anin bil jumla babu kokanto a cikin shi, kuma wabil akhas tashin alkiyama shi ma atiyatul la raiba fiha, za ta zo babu wani shakkun zuwanta. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, Allah zai tado duk wanda yake cikin kabari. Wai lokacin da aka saukar da wannan ayar sai kafirai suka ce to shikenan idan sun mutu ka a binne su, a ƙone su, a sheƙar da tokar. Sai wata aya ta sauka ta ce to wa anna Allah ya ba'asu man ya mutu, Allah zai tada duk wanda ya mutu ba ko da kura ta cinye mutum, to sai an tado shi daga cikin ainihin tarosan kurar, daga cikin jikinta, naman shi wanda ya tsiri daga naman wanda ta cinye, to sai an fuddo shi an tada shi.
Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, Allah zai tada duk wanda suke cikin kabari. Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
A cikin mutanen Makka akwai wanda yake jayayya da ayoyin Allah babu sani, babu wata shiriya, babu wani littafi wanda yake mai haske wanda yake kafa mai hujja. Kawai shigantaka ce kawai take sanya shi jayayya.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Za ka ga mai tada karan hanci yana karkace kanshi, yana karkata wuyan shi don girman kai ga barin imani, wai shi don ya ɓadda mutane ga barin hanyar Allah. Allah ya ce to shi kenan, a nan duniya yana da wulakanci, za a kashe shi ranar Badar, kuma za mu ɗanɗana mai azaba mai huruwa, azabar gobara a ranar tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Idan aka je cikin wuta, ɗan adam in an sa shi cikin wuta, Allah ya kiyaye mu, in ya tambaya ya ce me yasa aka yi, sai a ce to aikin da kai ne, bima qaddamat yadaka, kai kai haka a duniya. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah baya zalunta bayi, yana sa su cikin aljanna idan sun yi aikin alheri, ya azabtar da su da wuta idan sun yi aikin sharri. Allah ya kiyaye mu.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Da yawa daga cikin mutanen ƙauye sukan musulunta saboda a musulunci idan ka haifi ɗiya mace za a ba da sadaki. To sai su ce idan da in an zo an ba da wannan sadakin, sai su ce to wannan addinin gaskiya yana da daɗi kuma yana da albarka. Idan kuma wani wannan ya zo, kamar aka ce a fito a je yaƙi, to kuma sai su ce a'a, to wannan kuma shu'umin addini ne, ana zaune lafiya kuma a ce a fito yaƙi. Shi yasa wa minan nasu man ya abudullah ala harf, akwai mutane wanda suke rayuwa a bisa gefe ɗaya, wato sun yarda da ƙaddara mai daɗi amma ba su yarda da marar daɗi ba. Ita kuma abin da ake so ka daidaita su. Abin da ya zo mai daɗi daga Allah ne, abin da ya zo marar daɗi ba za a ce daga Allah yake ba, sai dai a ce wannan laifin wane ne shi yasa aka yi kaza, amma hakikatan kuma daga Allah ɗin yake. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Abinda duk ka gani na alheri daga Allah ne, abinda ka gani mara kyau kuma to wannan shi kuma daga kai ne, kai ne ka jawo. Amma kakka zama mai ibada a bisa gefe ɗaya, in ta yi daɗi mumini, in ta ƙiya kuma wani ɗan kafir kafiri. Kada mutum ya yi haka. Abinda Allah yake so, so yake yi idan ya ma da kyau, Allah ya mana da kyau, ka yi godiya. Kuma Allah ya kiyaye idan ma an yi mara kyau ɗin kuma, to kuma ka yi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madalla da mumini, iza asabatu sarra'a shakara wa iza asabatu darra'a sabara. Kai madalla mumini da yayi shi idan abu mai daɗi ya same shi sai godiya, kuma idan aka san haka ya samu kuma sai ka gan shi kuma yana ta haƙuri.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Sukan bautawa abin da baya musu amfani baya cutar da su. Wannan bauta ba ta yi ba amfani, domin kyau ko Allah za ka ji yana cewa ku bauta min, ku mun bauta. Idan ya faɗa ya faɗa sai ce a'a, ba ku lura ba ni na halicce ku, ba ku lura ba ni na ba ku lafiya, ba ku lura ba ni na safkan muku da ruwa. Ya yi ta faɗin abubuwan da ya yi. To shi gunki, to shi kuma in an bauta mai shi mi zai yi? Bai komi. To in har haka ne, to babu amfani a cikin bautar gunki. Bautar Allah ita ce kaɗai take da amfani. Babu shakka A cikin mutane akwai wanda suke yin bautar wadda ba ta daidai ɗin ba, wanda idan suna bautar gunki ɗin, wannan shi ake cewa khusranul mubin, taɓewa a fili, asara wadda take ta fito fili. Yad'u min dunillahi.
يدعو لمن
Na'am. Yad'u min dunillahi, suna bauta abin da ba Allah ba na daga gunki, ma la yadurruhu, abin da ba zai cutar da shi ba, wala yanfa'uhu, ba zai amfane shi ba. Zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata wanda yake mai nisa. Allah ya kiyaye mu.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Sukan bautawa abin da an ma fi zaton cutarwa ta fi kusa da amfanin. Allah wadan wanda ya bautar, Allah wadan wanda aka bautawa. Shine bi'isan nasiru huwa sama wa bisal wala bisal ashir bi'isa sahibi huwa haza. Allah wadan mai taimakon idan ya zama gunki, Allah wadan wanda ake neman taimako, wanda yake neman taimako din in ya zama shine mai bautar gunki.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Shi Allah yadda yake, yakan shigar da wanda suka yi imani suka yi aiki na gari cikin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙalƙashinta. Kuma shi Allah yana aikata abin da yake so ya aikata, babu mai tambaye shi. La yas'alu amma yaf'al wa hum yas'alun.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Allah zai taimaki manzan Allah, Allah kuma zai taimaki wanda suka taimaki manzan Allah. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya rubutawa kanshi, ya wajabta kanshi shi zai yi rinjaye, kuma manzannin shi su za su yi rinjaye. Man kana yazunnu allan yansurahullah, wanda yake zaton Allah ba zai taimaki manzan Allah ba, to wannan in dai bakin ciki ne, to sai dai ya nemi igiya ya tilla ta sama. Idan ya hau ya ƙure igiyar da ya tilla sama ɗin, ko ta kai tsawon bene, hawa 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 ba iyaka, to sai ya yanke igiyar daga can ya faɗo ya mutu. Wato ma'ana ayar, wanda yake zaton Allah ba ya taimaki annabi ba, to ya faɗi ya mutu, ya hau bene ya faɗo ya fashe. Amma lallai Allah zai taimaki manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Wannan faɗawar tashi kuma, baƙin cikin da ya ji na faɗawar, to ba za ta goge mai baƙin cikin da yake ciki ɗin ba. Alyuzi banna kaiduhu ma yugis. Wannan makircin nashi da hawa ɗin da ya da faɗawar da ya ga ko ta sanya ta goge mai baƙin cikin da yake ciki, ba za ta goge ba. Ko da za a samu kafirin da zai hau sama ya faɗo saboda Allah ya taimaki manzan Allah, to in ya faɗo, an faɗo daga sama ne, an faɗa rijiya. Daga nan in ya faɗi ya mutu ma kuma wuta aka tafi. Allah kiyaye mu.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Haka muka saukar da wannan Alƙur'ani, ayoyi ne a fili. Allah yana shiryar da wanda yake so. Abin da ke faruwa, ko mun fitarwa aya fili, to sai idan Allah ya yarda za ka yi imani. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama. Amma imani ba abu ba ne mai sauƙi. In kaga Allah ya baka shi, ka godewa Allah. Lallai haka abin yake. Inna Allah ya hadi man yuridu. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Allah ya sa muna daga cikin mashi'a shi.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Wanda suka yi imani daga cikin muminai, Allah ya sa da mu. Wanda suka yi yahudanci kafin zuwan annabi, yahudancin na gaskiya. Wasabina, da wanda suke wata sabina, wata jama'a ce a cikin yahudu din.
Da Nasara wanda suka yi addinin Kiristanci kafin zuwan manzan Allah, wal majus, da ma wanda suka yi bautar banza kamar majusa masu bautar wuta ko makamancin wannan, wallazina asharku, da wanda suka yi shirka ma, inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyamati. Allah zai rabe yayi hukunci tsakanin wa'annan mutanen ranar alkiyama. Zai shigar da mutanen kirki aljanna, Allah ya sa da mu, mutanen banza ya shigar da su wuta. Haka ya faɗa, inna Allah ala kulli shay'in shahid. Shi ku Allah ya san komi ko mai shaida ne akan komi.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
Alam tara ya rasu
ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. الله أكبر.
Na'am. Ya Rasulallah, ai ka riga ka sani shi Allah duk abin da ke cikin sammai da ƙasai yana yin sujjada gare shi. Duk halitta Allah gaba ɗaya a ƙasa da sama suna bauta Allah banda mutum da aljani. Mutum da aljani su ne saƙalaini. Su alamtara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wa shamsu, rana ma tana yin nata ibadar, wal qamaru haka wata, wan nujumu taurari ma haka, wal jibali da duwar watsi, wa shajaru da itatuwa, wadda da sauran dabbobi, wa kasirun minan nas, da yawa daga cikin muminai akwai masu sujjada, akwai wanda suke kwana sallah amma ban ma ka sanin suna yi. Allah ne ya ga dama yake yin wannan. Wa kasirun minan nas wa kasirun haqqa alaihi azab, amma da yawa daga cikin mutane wasu azaba ta tabbata a gare su. Wannan abun kunya ne ga mutum. Dukkan halitta Allah suna sujjada ga Allah, amma su 'ya'yan Adam akwai wanda yake yin sujjada ga Allah, akwai wanda bai yi. Wanda suke yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala kuma su ne 'yan kaɗan daga cikin mutane. Wanda ba sa yin sujjada to su suka fi yawa. Shi yasa ya ce wa kasirun haƙa alaihi azab. Su kafirai daga cikin 'ya'yan Adam sun fi muminai yawa. Muminai su ne 'yan kaɗan a cikin 'ya'yan Adam. Don idan aka kasa 'ya'yan Adam kashi 10, to muminai ɗaya ne daga cikin 10 ɗin, kafirai su ne tara. Saboda haka sun fi muminai yawa. Muminai 'yan kaɗan ne daga cikin 'ya'yan Adam. Kuma a cikin 'ya'yan Adam ɗin nan kusan 90 ya juji wa Majuju ne. In aka haɗa 'yan Adam baki ɗaya, to ba banu Adam ɗin ba, in aka zo da ya juju wa Majuju, to ya juju wa Majuju su ne tara, sauran 'ya'yan Adam har kafiran su ne ɗaya. Saboda haka juz'i ne ɗan kaɗan na muminai. Su muminai sai an kasa duniya kashi 10 sannan suke ɗaukar kashi ɗaya.
والمؤمنون 10 أجزاء.
Na'am, su muminai ɗaya ne bisa 10.
9 منهم منافقون.
Kuma ka su ji mamaki, wai muminan kuma tara din munafukai ne.
وواحد
Wahidin minhum muminin, ɗaya ne mumini a ciki, ɗaya ne yake zama mumini.
والمؤمنون المحققون 10 أجزاء.
Su kansu muminan wanda aka samu tantance su, to su ma ɗin 10 ne.
9 منهم قساة وواحد منهم مطيع.
Duka tara ɗin sabo suke. Kowa idan ya ɗan fake ya dubi gaba ya dubi baya sai ɗan yi ɗan wata ɗan rishin gaskiya. Guda ɗaya ne a cikinsu yake tsaya daidai.
والمطيعون 10 أجزاء.
Su ma masu biyayya su ma in ka haɗa su gaba ɗaya su ma ka sa su 10.
9 منهم جهال.